An fara gudanar da aikin gyaran hanya wanda ya taso daga Abalak zuwa Tamaya, wanda gwamnatin ƙasar China ta ɗauki nauyin gudanar da wannan aikin. Wannan aikin yana da nisan kilomita 71 kuma yana daga cikin manya-manyan hanyoyin ƙasar Nijar wanda gwamnatin ƙasar Nijar take buƙatar ganin an kammala ayyukansu. Wannan aiki dai shine na babban hanyar nan mai suna N25. Aikin ya fara ne a ranar 15 ga watan Nuwamba 2024, kuma ana sa ran za a kammala wannan aikin a ranar 14 ga watan Mayu na shekarar 2027. Kamar yadda kuke gani a wajen wannan aikin, injiniyoyin ƙasar China ne tare da wakilan gwamnati da kuma injiniyoyi na jamhuriyar Nijar masu kula da sa ido domin tafiyar da wannan aiki a ga an yi shi cikin inganci. Tuni dai al'ummar ƙasar Nijar in nuna farin cikin su dangane da wannan shahararren aiki da za a yi, domin cewa wannan babban hanya tana cikin manya-manyan hanyoyi wanda ƙasar Nijar tana alfahari da su wajen zirga-zirga, domin sauƙaƙa ma al'ummar ƙasar Nijar zirga-zirga cikin sauƙi. Za a gudanar da wannan aiki ne a cikin shekara 2 domin hanya ce mai tsawon nisan kilomita 70 zuwa 71. Wannan kuma zai taimaka ma al'ummar da suke wannan yankin domin samun sauƙin zirga-zirga, kasuwanci da ma dukkanin abubuwa wanda ya shafi zirga-zirga a wannan yankin. Mutane da dama daga cikin ƙasar Nijar sun fara nuna irin jin daɗin su dangane da wannan gwamnatin ta CNSP, irin jajircewa da take ganin ana nunawa a kowane lokaci na son ci gaban ƙasar Nijar. Tana so ne a ci gaba da gudanar da irin waɗannan ayyuka cikin birni da dajijjika domin inganta rayuwar al'ummar ƙasar Nijar. Domin duk ƙasashen da suka ci gaba ƙasashe ne idan ka duba za ka ga hanyoyi ba su da matsalar su, don haka kuma dole ne duk inda aka ce babu matsalar hanyoyi za a samu baƙi 'yan buɗe ido, kuma za a samu zirga-zirga ta ababen hawa, kayayyakin abinci za su riƙa isa duk inda ake buƙata cikin lokaci. Idan muka koma ɓangare guda kuma, za ku ji cewa a yau ne ministan cikin gida Janar Tumba ya sa hannu a takarda da ta tabbatar da cewa an rushe dukkanin ayyukan wannan ƙungiya mai suna Croix Rouge wanda take gudanarwa a cikin ƙasar Nijar. Tun a kwanakin baya dai gwamnatin ƙasar Nijar ta sanar da cewa tana so ta dakatar da ayyukan wannan ƙungiya, ko kuma a ce ta ma dakatar da ayyukan wannan ƙungiya a cikin ƙasar Nijar. A yanzu dai wannan ƙungiya ta yarda da tattare kayanta domin barin ƙasar Nijar, amma ta ce za ta iya dawowa domin in gwamnatin ƙasar Nijar ta ba ta damar tattaunawa a nan gaba. Domin har yanzu wannan ƙungiya tana son ci gaba da gudanar da ayyukanta a cikin ƙasar Nijar. Domin gwamnatin ƙasar Nijar ta tabbatar ma duniya da cewa tana zargin wannan ƙungiya da ita ake gama baki wajen shigo ma 'yan ta'adda da makamai, ko kuma a ce tana taimaka ma 'yan ta'adda, domin wayannan ƙungiyoyin dama ana ƙirƙirar su ne domin ba da agaji, suna nuna agaji ne suke tabbatar da cewa ana kaiwa, amma wani lokaci da irin wayannan ƙungiyoyin ne ake samun makamai ana kai ma 'yan ta'adda. A kwanakin baya ma, bayan shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya jaddada cewa a riƙa binciken waɗannan 'yan ƙungiyoyin, bayan gudanar da wani dogon bincike da waɗannan ƙasashen duniya suke gudanarwa, ƙasar Najeriya ta tabbatar da cewa ta kama wasu makamai wanda ana shirin kai ma 'yan Boko Haram ne, kuma cikin irin waɗannan motocin na ƙungiyoyin agaji masu suna Croix Rouge ne aka yi nasarar cafke irin waɗannan makamai. A yanzu dai me za ku iya cewa dangane da wannan hukunci da gwamnatin ƙasar Nijar in take ɗauka a kowane lokaci wajen ganin son kawo sauye-sauye da ci gaba a cikin ƙasar Nijar? Za ku iya gaya mana ra'ayinku a komantar, kuma idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa binciko muku duk abin da ke faruwa a cikin ƙasar. Idan muka koma ɓangare guda kuma, kamar yadda muka saba kawo muku bidiyon shahararren ɗan gwagwarmayar nan Malam Hassan yana tsokaci dangane da abubuwan da suka shafi ƙasar Nijar. Yau ma sai ku gyara zama domin sauraron cikakken tsokacin da Malam Hassan ya yi akan abincin da gwamnatin ƙasar Nijar ta fara saidawa mai rahusa. Sai ku gyara zama domin sauraron cikakken wannan rahoto.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda da ikon sana da rahamansa ya yarda ya wayar da mu gari lafiya a cikin ƙoshin lafiya a wannan rana mai tare albarka, yawmal Juma'a, ranar Juma'a vendredi 27 ga wata na biyu na Musulunci, Safar, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 22 ga wata na takwas, ainihin a Ut ko Augusta, miladiya 2025. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, Wannan tunatarwa ce zuwa ga al'ummomin ƙasar Nijar na cikin gida da na waje. In ba ku manta ba, bara a kaka, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Président de la République du Niger, Général d'Armée, ya yi umarni ga dukkan jihohi da birni da ƙauye akan a sai abinci. A saye abinci cikin arzikin ƙasar Nijar, a ajiye shi ma'ajiya ta OPVN ta kowace jiha ta Nijar. Alhamdulillah, an yi saya abinci, kuma an sai hatsi, an sai wake, an sai masara, an sai dawa, sa'annan kuma an sayo shinkafa. Aka ce lokacin da aka ga al'umma na Nijar suna cikin buƙata, za a fitar da wannan abinci wanda gwamnati ta saye da maƙudan kuɗi, sa'annan ta karya farashi ta saida ma talakawanta. To alhamdulillah, Allah da ikonsa ya nuna mana wannan lokaci, a kowace jiha ta Nijar an buɗe wannan abinci OPVN, birni da ƙauye za a sayar da wannan abinci, kuma akwai waɗanda za su samun sa kyauta ruwan Allah daga cikin talakawa. Wannan abinci, ‘yan uwa musulmi, an karya masa farashi, tunda lokacin da an kai sayan shi, bara dai kun ga yadda an kai sayan shi. To yanzu an dawo da hatsi buhu mai kilo 100, za a sayar da shi a jaka 13 kacal. Masara buhu mai kilo 100 shi ma za a sayar da shi a jaka 13 kacal. Dawa mai buhu 100, ita ma mai kilo 100 za a sayar da ita, ita ma a kan jaka 13, 13 000 kenan. Shinkafa 25 kilo, shi ko za a sayar da shi a kan jaka 11 kacal, 11 000. Wannan gudunmuwa ce da kyaukyawan jagoranci da koyi da magabata waɗanda suka shuɗe masu mulki na adalci, wanda suke fitar da maƙudan kuɗi na ƙasa su sai abinci su aje, ba don komi ba don talakawan ƙasar. Idan lokaci ya kai na buƙata, kuma za a fitar da shi a karya farashin da aka saye shi daga talaka, a saida mashi da mafi ƙarancin farashi, wasu ma a ba su kyauta. Saboda girman Allah, ka ba kanka amsa, ɗan uwa musulmi, in dai kana da hankali, babu hasada a cikin zuciyarka, babu ƙiyayya a cikin zuciyarka, akwai imani na sallah da kake yi dare da rana. In baka gode ma waɗannan jagorori ba ka yi musu addu'a, shin za ka hito ka zage su? In dai har baka gode musu ba ka yi musu addu'a da fata alkhairi, wanda abu ne wanda mun daɗe ba mu ga haka ba. Lokacin da ake saye kuna cewa ƙarya ne, ba a saye, ƙarya ne. To yau gashi an hiddo ana saidawa. In kana so ka hita da kuɗinka yau, kin ga za ka sayo shi a OPVN. Birni da ƙauye ko ina jihohin Nijar za a sayar da shi, kuma ana nan ana ta sayar da shi. Saboda haka wannan gwamnati mai albarka babu abin da za mu yi mata illa mu yi mata addu'a da fata alheri. Kuma wallahi, billahi, tallahi, babu gudu, babu ja da baya game da wannan tahiya. Duk wanda ya fito zai ƙalubalanci wannan tafiya bisa ga son rai da hasada da ƙeta da siyasanci, to wallahi za mu tunkare ka kowa a kai. In ka fito za mu fito, in ka ce za mu ce, ka kare ƙarya muku mu kare gaskiya, da mu da kai a ga mai yin nasara. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, babu abin da talakawa ke yi illa godiya. Talakawa sun gode, sun gode kuma suna ƙara godewa, kuma talakawa suna gani a ƙasa ga ayyuka na ana yi a jihohin Nijar. Kuna ganin gubernar na Nijar yadda suke jagoranta ayyuka, tahe suke ana ayyuka. Dan mi ba ku so a faɗi? Kuna so mu zama munafukai, kuna so mu zama annamimmai kamar ku, waɗanda suke ɓoye alkhairi suna bayyana sharri. Haka kuke so mu zamo? To ba za mu zama daidai da ku wallahi. Da haka duk abin da ake yi na alkhairi ƙasar Nijar za mu hito mu nuna mu al'umma, kuma mu falkar da talaka wanda watakila bai da rediyo, bai da abin nan, bai sani ba, bai da tele balle shi gani. Amma an